Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 36. Ba sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Ta ce, ni da ya Faruk ne. Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, kin tsorata ni wallahi, tuntuni nake leƙen ki, kin ga yadda na ɗauki hijabi na ina shirin fitowa kenan kika shigo. Zama ta saman sofa tana mai da numfashi ta ɗan yi tagumi. Safiya ta yi labulan winda ta jo ta kalle ta ta ce, barin sa kika yi a waje? Humaira ta yatsuna fuska ta ce, da na ce masa in dawo ce min fa yayi in masa me? Oh Humaira, kamar baki san halinsa ba. Fita ki ce masa ki fita ki same shi ki ji in zai shigo ne to, in kuma zai tafi ne ki masa sallama. Ta tashi tana tura baki ta fita ta tsaya a gefensa ta ce, bro, za ka shiga ne? Ya haɗe rai yana kallon agogon hannunsa bai amsa ba. Ta jiya sannan ta kuma kallonsa ta ce, mu shiga. Sai da ta kusa isa ƙofar falo ya bi bayan ta suka gaisa da Safiya cikin sakin fuska sannan ya fita kafin ta biyo bayansa. Ya yi ma motar yana fitowa yana barin layi. Ran Laraba Humaira ta koma gida, Monday kuma suka koma school. Alhaji Atiku yana zaune a gaban Faruk da yake ta juyi a cikin kujerarsa gefe da gefe. Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban ma'aikata na jiha, still mun same ka da mallake albashin ma'aikata kimanin mutum 1000. Mun gama iya binciken da za mu yi a kanka. Yanzu ya rage mu miƙa ka kotu ne da takardar tambayoyin da muka maka ka ba mu amsa da bakinka. Yanzu ina buƙatar ka sa hannu a wannan takardar. Ya ɗaga bindigar da ke kan takardar ya tura masa gabansa. Wani murmushi Alhaji Atiku ya yi sannan ya ja takardar ya sa hannu kamar yadda Faruk ɗin ya buƙata. Ya ɗago ido ya kalle sa ya ce, "That all?" Faruk ya janye takardar ba tare da ya ce da shi komai ba, ya buga stamp sannan ya adana shi a cikin fayil ɗin da ke gabansa. Ya tashi yana gyaran kwalar rigar sai ce, shikenan, za ka iya tafiya. Murmushi Alhaji Atiku ya koma yi sannan ya tashi kusan a jere suka fita. Faruk ya karasa jikin motarsa, shi ma Alhaji Atiku jikin motarsa ya karasa yana shirin saki. Kamar an ce masa ya juya, daga ta wajen gilas ɗin wata mota ya ga Rukayya zaune ita da wani. Wani irin faɗuwa gabansa ya cikin tashin hankali. Ya nufi motar da ƙarfinsa ya buɗe murfin yana huci. Hannun Rukayya ya gani a cikin hannun mutumin. Bai yi wata wata bai damƙi kwalar kayan ya fito da shi yana ihu, malam, me na maka a rayuwa da kake bibiyar yata ka lalata min ya? Me na maka haka? Jama'a, ku zo ku tambayar min shi dan girman Allah. Faruk ya watsa masa wani shu'umin kallo game da jan dogon tsaki ya shige motarsa ya fice a mugun gudu. Bai ko kalli mutanen da suka taru a gundan sasantawa ba. Jamila, ki ƙara haƙuri, kar ki gaji. Ina nan ina da kufa wajen addu'o'i. Na sani Allah zai amsa min insha Allah, komai zai daidaita ya dawo muku kamar tarihi. Ummi ta gyara zama tana kallon Hajja ta ce, ba komai Hajja, na sani wannan jarabawa ne daga Allah wanda ba wanda ya fi ƙarfin ya faɗa cikinsa. Ai muna ganin ijaba sosai, Allah ya saka da alheri. Hajja ta ce, alhamdulillahi. Ummi ta miƙe ta ce, bari je sai na dawo. Hajja ta ce, to ki gaida mahaifiyar taku, ki ce ina gaida su tam za su je insha Allah. Da yamma ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci, Faruk yana riƙe da hannun twins, dukan su biyu suna tafiya. Wayarsa ta hau ruri. Yana ɗagawa ya kara a kunnensa. Neman gaggawa aka ce ana masa a ofis. Yana dawowa gida su ya ba ma twins sallah ya shiga motarsa. Dab da zai fita nisa ta shigo. Wani murmushi ya yi da daga zai fita ta wuce shi ba ya fice ko kallon da bai yi ba. Tana shiga ko shiga ɗakin ta bata yi ba ta fito da magungunan da zai ta dawo mata da su. Tana dubawa ta gano za a yi nasara ƙwarai kansu. Faruk, ka gama yawo a hannuna, ta faɗa tana fashewa da dariya. Tunda aka ba mu Faruk takardar da aka kawo daga sama yake ta juya shi cikin wani irin hali. An mai da ni Lagos, ya faɗa cikin mamaki. Ba wacce ta faɗo masa a rai sai Humaira. Ya zai yi da ita? Ba zai ci gaba da ɗaukar nauyin kaita da ɗauko ta daga makaranta? Ya furzar da iska a hankali ya furta, Alhaji Atiku, sai kuma ya saki murmushi mai ciwo. Ya fi minti 30 yana tunanin mafita kafin ya sa hannu a takardar ya rufe ofis ɗin. Jiki ba ƙarfi ya dawo gida. Tare sashin Daddy ya shiga ya same sa a zaune ya rabka tagumi kamar mai tunanin wani abu mai muni. Ya zauna a ƙasa kusa da ƙafar Daddy. Daddy ya zuba masa ido sosai ya karanto tsabar damuwar da yake tare da shi. Cikin kulawa ya ɗan rankwafo yana gyara zamansa. Ya amsa gaisuwar da yake masa. Ya aka yi ne Faruk?
Faruk ya miƙa masa takardar hannunsa ya karɓa ya ɗan duba ya ce, "Lagos kuma? Ka ga matsala na da kai da aikin gwamnati kenan. Kana zaman zaman ka a nesan taka a kai ka wani wajen. Kana son tafiya can ɗin ko ka fi son zama a nan in yi magana da Muktar?" Faruk ya ce, "Gaskiya ba na son can Daddy, na fi son nan." Daddy ya ce, "To kar ka damu. Zan yi magana ma Muktar." Godiya ya masa sannan ya wuce sashen Momi don sanar da ita halin da ake ciki ita ma. Ran Monday Daddy ya dawo ya kira Faruk. Bayan ya gaida shi Daddy ya ce, "Na je na samu Muktar, ya ce za a dawo da kai, amma sai ka je can Lagos ɗin ka zauna ko da na wata 2 ne." Faruk ya shafa kansa ya ce, "Ok, ba damuwa Daddy, insha Allah next month." "To Allah ya maka albarka ya kare ka da kariyarsa." Ya amsa da amin sannan ya tashi. Ranar Wednesday Faruk ya ɗauki Faisal ya kai shi Queen Hamidi ya je ya gabatar da shi matsayin wanda zai ke ɗaukar Humaira in an yi hutu. Sannan ya biya kuɗin book ɗinta na next term. Ya buƙaci ganin ta. Principal ne da kansa ya je class ɗinsa ya kira ta. Ta fito ta duka a gaban PC ta ce, "Good morning, uncle." Ya amsa, "Morning, Aisha." Sannan ya nuna mata Faruk da yake tsaye a jikin mota yana waya. A hankali take takawa tana wasa da pen ɗin hannunta. Ta ƙaraso da sallamar da daidai lokacin ya ajiye wayar ya ɗago suka da ido. Ta ɗan duka ta ce, "Ina kwana, bros?" Ya limshe idonsa ya buɗe yana kallon ta ya ce, "Lafiya, ya karatu?" "Alhamdulillah," ta amsa kanta a ƙasa. Ya kalle ta sosai ya ce, "Are you sick?" Ta ɗago idanunta da suka ɗan faɗa ta ce, "Eh, amma na ji sauƙi." Ya gyara tsayuwarsa sosai na kallon ta ya ce, "Me yasa me ki?" Ta jingina da jikin mota tana shafa cikinta ta ce, "Jiya ne ciki na ya min ciwo." Ya ɗan lashi lips ɗin sai ce, "Kin sha magani?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Na sha." "Okay, how are you feeling now?" Ya daina min, ta faɗa tana limshe idanunta. "In kina jin wani abu mu je clinic ɗin ƙasan nan ki ga doctor." Ta jijjiga kai ta ce, "Ba na jin komai." Ya ɗage gira yana ƙara kallon ta ce, "To ya aka yi fuskan ki ya nuna baki jin daɗi haka? Ko baki ci abinci ba ne?" Ta ce, "Na ci." Ya yatsuna fuska gami da kau da kansa na few seconds sannan ya juya a hankali yake tafiya shiga cikin makarantar. Faisal da yake zaune a cikin mota yana jin sai ɗan yi murmushi ya buɗe motar ya fito. Maira da zaro ido tana kallon sa ce, "Ya Faisal?" Yana murmushi ce, "Student, how are you?" "Fine," ta faɗa tana ɗan juyawa tana kallon Faruk. A cikin makaranta suna tsaye da Mimi. Faisal ya ce, "Ya karatun? Yanzu fa kun zamo manya." Ta jiyo tana dariya ta ce, "Manya kuma? Da sauran mu dai." "Me ya saura kuma?" "Sauran kaɗan fa ku tafi SS3, shikenan kun gama." Murmushi dai ta sauke kanta ƙasa. Ya ce, "Shine ko ki tambaya Halima ko?" Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ko na tambayi bros ba zai bani amsa ba, shi yasa ma ban tambaya ba." Ya gyaɗa kai. "To ai sai ki tambaye ni yanzu." Ta ce, "To ya take?" Ya murmusa ya ce, "Tana lafiya, za mu zo miki visitar da ita." Humaira ta ware ido ta ce, "Allah ya Faisal, ba ƙaramin daɗi zan ji ba, ba wanda ya taɓa zuwa min visit ba. Har boss ɗin naku?" "Eh, shi kaɗai ne yake zuwa." Sai kuma ta zaro ido ta ce, "Ya Faisal, wa ya gaya maka wannan suna? Wani sunan kenan?" "Boss ɗin da ka faɗa." Dariya mai sauti ya yi sosai yana shirin bata amsa. Faruk ya iso yana kallon ta cikin ɗaura fuska, murya a daƙile ya ce, "Me yasa ne ba ki son shan magani?" Shiru ta bata ce komai ba. Faisal ya jiya yana amsa waya. Har yanzu da guntun dariya a fuskar sa ya shiga mota. "I'm asking you," Faruk ya faɗa yana kallon fuskar ta sosai. "Ina shafa," ta faɗa kanta a ƙasa. Ya gyaɗa kai ya ce, "In baki da lafiya ki sha, kika ƙi shan magani, ai ma kanki kika yi ba wani ba. In kuma drug ɗin ne baki so, mu je ki karɓi injection." Ta ɗan zaro ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ina sha, kuma yanzu ba inda yake min ciwo." Faruk ya ɗago ya kalle ta gami da sauke ajiyar zuciya, murya a sanye ce, "In kun yi hutu Faisal zai zo ya mayar da ke gida. Take care with yourself." Ya faɗa gami da ciro kuɗi 5K ya miƙa mata. Ta miƙa hannu biyu ta karɓa tana kallon sa, murya a sanye ce ta ce, "Bros, ba za ka yi tafiya ne?" Ya furzar da iska kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Zan koma Lagos da aiki, da yiwuwa zan dawo nan kusa, zai kuma iya kasancewa ba zan dawo ba. If there are any problem ki faɗa wa Faisal." Daga haka ya jiya ya buɗe mota ya shiga. Umaira tana tsaye a wajen ya bas ya fara tafiya. Faisal ne ya ɗaga mata hannu. Faruk ko kallon inda take bai yi ba. Ta juya ta shiga. Haka nan sai ta ji kamar bata ji daɗi ba. To ai dole, yau da gobe sai Allah. Ranar Monday da sassafe Faruk ya bi flight zuwa Lagos. Ranar visit gaba ɗaya Humaira sai ta ji ba daɗi, duk da ba wani daɗi suke yi da yayan nata ba. Sai ta ji duk bata ji daɗi ba. At least dai in ya zo takan ga na gida. Saɓanin yau ɗin da ba kowa nata. Ta yi Ta yi ta sa ran za ta ga Faisal da Sadiya har ta cire rai garin gu ya tafi bata gansu ba. A ɓangaren Nabil kuwa hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba dan ya samu yayi fira sosai da Humaira. Saɓanin da Faruk ɗin ya zo ba zai samu hakan ba. Ji yayi kamar an masa kyautar wani abu mai matuƙar muhimmanci. Haka Mima dai ta damunta da maganar Faruk tun tana ba ta labari har dai ta gaji ta zame ta koma wajen Nabila. Nabil suka ci gaba da hirarsa har lokacin tafiya ta yi. Nabil ya ga gun ya tafi masa da wuri, yau kusan su ne ma na ƙarshen fita. Haka har suka fara exam. Ran Juma'a da daddare Humaira tana kwance tana jin Hasi tana karanta musu novel, amma bacci ya ci idanunta don wannan karan ta dage sosai makaratun exam. Tun daga bakin ƙofa Hasi ta hango Mimi ta yi saurin wurga littafin a ƙasan gado ta gyara zamanta. Humaira ta buɗe idanunta a hankali ta rufe. Mimi tana isuwa suka fara gaida ta, ta amsa tana dan musu tsokanar da ta saba. Ta dan bugi kafar Humaira tana dialing call, tana ringing, yana ringing ya kashe ya kira ta. Ta ɗaga Humaira ta miƙa mata wayar tana faɗin, "Buɗe idanunki ga yayanki." Cikin bacci Humaira ta karɓa ta kara a kunnenta da ɗan sallamar ta. Faruk ya mirgina ya kwanta da baya sama keken gadon da yake kai a gidan da aka bashi na Lagos. Ya lumshe idanunsa sannan ya amsa. Shiru ya ji ta yi ya ce, "Hello." Ta mutsutsuke ido ta ce, "Hello, ina wuni?" Ya amsa da lafiya ya sco. Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Okay, is there any problem?" Ta ce, "Nothing, but I miss you." Shiru Faruk ya rasa wani amsa ma zai bata. Jin maganan nata yayi wani bambara kwai. Ya dan ja tsaki ya ce, "Akwai abin da kike buƙata ne?" Ta langabar da kai ta ce, "But yayi Nabil, kai ka ce in rinka ce maka na yi missing ɗinka fa. Da ban faɗa ba da yanzu ka yi fushi. Baka zo mana visit ba wannan karan." Huda ta ɗaka mata duka a cinya ta tashi firgigit ta sosa gurin tana mutsutsuke ido. Huda ta kalli Mima da take jikin gadon su Salma tana tsokanar su, ta dawo da kallon ta ga Humaira, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Baki ma san da wa kike waya ba ne? To bros ne ba yayi Nabil ba." "Hello," Humaira ta faɗa ɗib ta ji bata ji an yi magana ba. Ta buɗe wayan ta ga an kashe. Ta yi rauro da idanunta ta ce, "Allah me, don Allah me da me na faɗa?" Wadda ta ce, "Ban sani ba, ke ba nauyin bacci ba, ko da yake da yaya Nabil kuka saba waya, to yau boss ne." Hasi ta ce, "Kuma kin san me kika ce masa?" Humaira ta zaro ido tana girgiza kai. "Ce masa kika yi I love you, I miss you, my sweetheart." Inna lillahi, Humaira ta dinga yi tana kallon sa ba kakkautawa. Ta girgiza kai ta ce, "Insha Allah ba haka ma na faɗa ba, in ma na faɗa da yardan Allah bai ji ba. Kai ban ma faɗa ba, naga koya Nabil ɗin ma sau ɗaya ne ya taɓa sa ni na ce masa I love you, kuma shi ya sa ni na faɗa mai." Huda ta ce, "Ni dai ba ruwana." Suka kwashe da dariya. Humaira ta koma ta kwanta cike da tsabar bacci. Mimi ta dawo ta ce, "Aisha, kun gama wayan ne?" Ta miƙa mata wayar ta ce eh, sannan ta ci gaba da baccinta. Wani Juma'a na zagayowa aka musu hutu suka tafi gida. Faisal ne ya zo ɗaukar ta kamar yadda aminin nasa ya sa shi. Har suka gama hutu suka dawo Faruk bai dawo ba, watansa biyar a can Lagos kafin ya dawo. Lokacin su Humaira ma suna sa term examination. Ya dawo da sati ɗaya aka musu hutu. Yana dawowa daga masallaci ya tafi ɗauko ta. A lokacin suna tsaye ta da Nabil sun lula cikin duniyar nishaɗi sosai. Hiransu yake taɓa musu zuciya. Ta glass ɗin motar ya zuba musu ido. Huda da take tsaye can gefe tana duba sakamakon jarabawarsu ne ta lura da zuwan Faruk ɗin. Ta ƙarasa wajen su dafa kafaɗar Umaira ta ce, "To tantabaru, boss ya iso." A ruɗe Umaira ta juya tana kallon motar. Ta ƙarasa ba tare da ta kalle su ba har za ta buɗe ƙofar Huda ta ce mata, "Jakanki." Ta dawo ta ɗauka ta ɗan ƙwanƙwaso boot ɗin. Bai buɗe ba bai kuma fito ba. A sanye ta ƙaraso ta buɗe motar dam ta ji ƙirjinta ya buga. Yana kife ya ɗora kansa kan sitiyarin motar. Tsoron magana ta masa don haka ta buɗe back seat ta ajiye jakar ta koma ta shiga mafi. Ta fi minti 5 a zaune kafin ya ɗago idanunsa jajir ya fara driving. Humaira ta danna tsananin tsoronta ta ce, "Ina wuni, bros?" Kalle-kallen hanya yake yana reverse, bai ma jiyo inda take ba bare ta sa ran zai amsa. Yana fita a layin ya hau titi ya fara fella gudu kamar zai tashi sama. Suna isa gida ya yi fakin a hanzarce ya fice ya nufi sashinsa.
Humaira ta fito a sanye tana kallon bayansa, tana juyowa suka yi ido biyu da Anisa. Gabanta ya yanke sosai da ganin irin kallon da take mata, amma ta daure ta ɗauki jakarta ta wuce ta, ko kallonta ba ta yi ba. Da mugun kallo Anisa ta raka ta. A ranta ta ce, "Za ki ci ubanki yarinya, za ki nadama, har yau ban bar ki ba. Na illa na farko da kika min, na illa na farko da kika min, sannan ban san wace alaƙa ne ke tsakaninki da mijina ba." A daren yau ta ƙudiri aniyar gudanar da sihirinta kamar yadda ta ƙudira, don tun da aka bata bata samu ta yi ba har Faruk ya tafi. Sai dai yanayin da ta ga ya wuce yanzu ne ta ji bata isa tunkararsa yau ɗin ba, duk da kuwa da maganin da boka ya bata za ta shiga. Tun da aka yi sallar shayi Ummi take zaune a kan miro tana caɓa kwalliya kamar yadda ya zame mata jiki. Tana gamawa ta sa rigar baccinta ta kwanta akan katon gadonta ta sha da ya sha gyara, ta yi lub-lub da shi, ya yi lub-lub da shi. Ta ja bargo ta rufe jikinta da shi. Cikin ɗan baccin da ya fara ɗaukar ta, ta ji an ja bargon, tana ɗagowa ta sauke idanunta kan Daɗi. Da ɗan mamaki ta tashi ta zauna tana kallon sa. Ya ɗan saukar da kansa yana shafa gemun sa ya ce, "Kwanciya zaki Jamila, baki bani ruwan Zamzam mai addu'ar nan ba?" Ummi ta kuma kallon sa da ɗan mamaki ta ce, "Ai Hajji take yi ta bani in kawo maka, yana wajenta." Ya ɗan langabar da kai yana kallon ta ce, "To don Allah ki je ki karɓo min." Ta girgiza kai ta ce, "Ai ba girki na ba ne yau, ka sa Karima ta je ta karɓo maka, ita ce da girkin." Daɗi ya mugun ɓata rai ya ce, "Karima kuma?" Sai kuma ya ja dogon tsaki ya ce, "Me yasa ba za ki karɓo min ba, Jamila?" Ummi ta ce, "Kai haƙuri, ba halin hakan." Ya zauna a bakin gadonta ya shiru yana dafa da kansa, can kuma ya mirgina kai yana ƙoƙarin shiga jikinta. Ta yi saurin sauka daga gadon ta ce, "Lafiya ku Daɗi? Don Allah ka tashi ka fita." Ya ɓata rai ya taso zai iso ta. Ta shige bayi da sauri ta rufe ƙofa. Ya bi ƙofar da kallo ya girgiza kai ya juya yana tunanin halin da yake jinsa a ciki. Gani yake kamar akwai abin da yake yi wa matan nasa wanda ba daidai ba. Haka ya fita jiki ba ƙwari. Washe gari ya kama Asabar, da sassafe Faruk ya shirya ya tafi training ɗinsa kamar yadda ya saba. Bai dawo ba sai ƙarfe 11 na safe. Wanka ya shirya cikin ƙananan kaya, ya yi alwala, ya fito falo ya kunna karatun Alkur'ani, ya shimfiɗa sallah, ya fara gabatar da sallar walha. Sakamakon yadda ya saba, Anisa ta yi shirin ta tsaf cikin ƙananan kayan riga da wando da ya mugun ɗame ta. Ta ƙofar falon ta shiga falonsa bayan ta gama shafe jikinta da turaren da boka ya bata. Ɗan jim ta yi da ta ga yana sallah, sannan ga Alkur'ani can kuma ta ƙarfafa zuciyarta ta ƙaraso kusa da shi ta zauna. Tana zaune har ya idar ya zauna yana addu'a. Ya mugun ɗaura fuskarsa ya tashi na naɗe sallayar. A raunace ta ce, "Don Allah Faruk, na zo wajenka ne." Ya bala'in haɗe rai bai yarda ya kalle da bai ce, "Ki je ki sa hijabi in har kina son magana da ni." Ta ɗan yi jim ta tashi bayan da ta iya ta je ta sa hijabi ta dawo ta same shi ya kashe TV yana shirin fita. Ta zauna saman sofa yana kallon hanyar fita ya ce, "Ina jinki." Ta nuna masa gefenta ta ce, "Don Allah ka zauna." Ya haɗa fuska sosai ya ce, "Ashe ba za ki maganar ba." Zai fita ta yi saurin cewa, "Don Allah ka tsaya." Ganin ya tsaya ɗin ta fara kuka tana magana, "Yaya zan yi? Yaya zan yi Faruk? Ya zan yi da rayuwata? Ya zan yi da sanka Faruk? Ka taimake ni mu yi zaman aure da kai." Cikin tsawa ya dakatar da ita, rai a mugun ɓace ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki tantance kalamanki, kar ki yarda ki dinga gaya min magana na jahilci da jakantaka. In kin san abin da zaki gaya min kenan, kama hanyar gabanki tun ban ɓata miki rai ba. Wani shashasha ne zai yi zaman aure da ke?" Ya ja dogon tsaki gyara tsayuwarsa yana kallon irin kukan da ya balle mata, ya dan sassauta murya ya ce, "Kin bar damar ki a baya. Ban taba son ki ba, amma na taba son auren ki. Da bakina na faɗa miki zan aure ki, zan kuma zauna da ke. Kika saba ma ubangijinki, kika rusa ƙudurina na auren ki. Buɗe kunnen ki ji in gaya miki abin da kika kasa ganewa. Ran da muka je asibiti da ke aka tabbatar miki da abin da ke jikinki, bayan na fita na yi tunani mutum da farko da zaki fara nema a duniya shine uban cikin mutum na farko da zaki fara nema a duniya shine uban cikin jikinki. Har kika fito ina tsaye a tsallaken titi, kika shiga clinic suka tabbatar miki da gwajin farko. Ina tsaye kika fito kina shiga NAPEP na biki. Na yi mamaki sosai da na ga kin sauka a gidan Alhaji Atiku. Na san gidansa ne sakamakon bincike da nake a kansa. Na yi mamakin rashin tsoron Allah da cin amana irin naku ke da shi. Kin ci amanar mahaifinki na tarayya da amininsa.
Ya ci amanar amininsa na tarayya da 'yarsa. Na yi mamaki da Momi ta yi gaba. Na yi mamaki da Momi ta yi gaba damin maganan aurenmu, don ban yi tunanin a matsayinku na musulmai ba ku san cewa aure akan ciki a musulunci ba aure ba ne. Don ga haka na yi tunanin komai za ku iya yi. Ya zaga ta bayan fage ya haɗa wani waya, ya dawo ya ɗauki remote ya saita CCTV kyamara, sai ga sashen Anisa tar akan TV. Ya je ya kalle ta ya ce, "Duk wani shiga da fitanki a banza kike, ba wani tsafi ko sihiri da zai yi tasiri a kaina. Ki gane shirmanki kawai kike yi. Wai ku kuna min kallon wawa, ni ina muku na jahilai. Na riga da na ambaci Allah, ku yi haƙuri ku daina ɓata kuɗin ku a banza. Da yardar Allah sihirinku ba zai yi tasiri a jikin Faruk ba. An kuma ina son umartar ki, na baki one month kacal ki bar gidan nan. Kin san a baya shawara na nake baki, to yanzu umarni ne, rana ɗaya ban ƙara miki ba akan kwanakin da na baki. Sai dai ma ana iya samun ragi idan na kuma ganin ki a inda nake. Na baki wannan wa'adin ne saboda na san mahaifinki na da hawan jini over. Na tausaya masa, don haka sai ki je ki samu abokiyar shawarar ki kusanta inda za ku fito masa kafin wa'adin ya ƙare. Ina fatan Allah ya sa wannan shine magana ta da ke na ƙarshe. Fita ki bani guri." Ƙwaƙƙwaran motsi Anisa kasa yi ta yi a gurin har ya gaji ya fice ya barta. Masu raro ma da kashi na gaba. Bisala.